Assalamu alaikum. Mai saurare, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta littafin nan ne na Ƙauna Ce Sila, wanda Aisha Ba Gudu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin. Ƙauna Ce Sila babi na uku. Nafisa ce zaune tana sauraron su tashi ta ƙoƙarin gyara inda suka ci abincin take yi, amma gaba ɗaya hankalinta na kansu. Shi ma ita yake kallo, idanuwansa masu matuƙar ɗaukar hankali ya zuba mata. Idan sai ya sanya cikin nata, wani abu ta ji yana mata yawo a jikinta. Sake haɗa ido suka yi, da sauri ta sunkuyar da kanta, shi ma gabansa ne ya tsananta faɗuwa. Limshe idanuwansa ya yi. Rashid kuwa, ko da ya bar falo ɗakin sa ya wuce, yana shiga ya rufe ɗakin, kayan jikinsa ya cire ya kwanta. Rufe idanuwansa ya kamar mai barci, amma Nafisa kawai yake tunowa. Gani yayi gaba ɗaya wani sabon son ta ne ke ninkuwa a cikin zuciyarsa. Yana tuno duk abubuwan da suka faru a tsakaninsu lokacin da za su taho yake yi. Shagwabar ta ya tuno, jiya yi jikinsa duk ya mutu. Addu'a yake yi, Allah ina roƙonka ka bani Nafisa, ka sa Nafi mallaki na ce. Allah ka fi kowa sanin halin da nake ciki a kanta, da tun lokacin da nake da kwansanta. Allah ka mallaka min ita. Haka yi ta addu'o'insa, murmushi yi fuskarsa ɗauke da annuri, zuciyarsa sai ke bugawa a kanta. Kwanciya yi sosai don yana son ya huta kafin ya wuce ƙauyensu. Da yamma ne ya ɗau hanya zuwa ƙauyensu. Soki yake yi a hankali har ya shigo cikin ƙauyensu. Wani daɗi ne ya ji ya kama su haɗe da nishaɗi, domin kuwa yana matuƙar son garin ƙauyen. Ga wasu garin Fulani amma gurumada ne, wato Hausa Fulani. Tafiya mutanen garin da yawansu manoma ne. Kuma noman ma na shinkafa, don shinkafa suka fi nomawa akan komai. Ƙaramin ƙauye ne amma tarin 'yan boko. Daidai wani filin ƙofar gida ya tsaya, babban gida motarsa ya faka. Numfashi ya ja, daɗi ne da farin ciki suka haɗe mai. Gyara tsayuwar motar ya yi, fitowa ya yi. Miƙa yi kaɗan tare da lanƙwashe hannayen shi duka. Tafiya yake yi cikin takun nan nasa mai matuƙar burgewa. Daidai ƙofar gidan ya haɗu da kakansa Baba Tsoho, haka daman jikokinsa ke kiransa da shi. Ganin kakan nasa ne ya sa shi faɗaɗa fara'arsa. Runguma juna suka yi, don duk cikin jikokinsa ya fi son Rashid. Tsohon ya ce, ja'iri, sai yau kaga daman zuwa. Murmushi yayi ya ce, jiya muka zo fa. Juyawa suka yi cikin gidan tare, bakin wani ƙofa suka tsaya. Matarsa ya ce kwallawa kira, ki taho ki ga mun yi bako. Bako kuma daga ina? Ki hito ki gani man. Fitowa ta yi, a'a ka ce wannan ba ƙauyen ne. Dariya suka yi, marhaban lale da ba ƙauyen birni. Murmushi suka saki a tare. To ku ƙara soma. Shiga ciki suka yi, sai murna suke yi. Suke zama Rashid ya yi akan tabarma, haɗe da cewa, inna mun wani lafiya. Gaisawa suka shiga yi, sai daga baya mutanen gidan suka san an yi baƙo. Dan daman ɗakin inna ne daga farkon shigowa sai sauran ɓangarorin daga ciki. Haɗare Rashid yayi ya ce, za ki soma ko? Ya ce, ai na san baki canza hali ba. Inna ce ta ce, ai in kai shekara baka ga mutum ba, kar ka tambaye shi halinsa, dan yana nan ba canzawa ba zai yi. To ja'iri. Dariya suka yi yana zaune a tsakiyarsu. Mutanen gidan suka rinka shigowa suna gaisawa. Ƙanin sai ya miƙa maki ɗin motar ya kwaso kayan tsarabar da ya yi musu. Gidan ne ya hargitse da murna, sai sannu da zuwa ake mai, amma banda innarsa ciki. Bayan komai ya lafa ne miƙewa ya yi isa ɗakin innarsa. Yana shiga ya sake jin wani farin ciki na rufe shi. Wuri ya samu ya zauna kusa da ita, duk da ɗanta ne na fari. Gashi da ita ya yi, innarmu mun same ku lafiya. Lafiya. Ƙwarya ta miƙa masa, hannu biyu ya sa ya karɓa, nono ya gani ciki, kafa kai yayi ya kurɓa kaɗan ya ajiye. Ta ce, an ƙara karatun lafiya? Lafiya ya ce mata, to Allah ya taimaka ya bada sa'a. Nan dai ta ɓata lokaci mai tsawo suna hira, jifa-jifa. Miƙewa ya yi shashin sa ya nufa. Yana shiga kayan jikinsa ya cire, bayi ya shiga yi wanka tare da ɗauro alwala gaba ɗaya, don lokacin sallar magariba ce. Fitowa ya ƙugunsa ɗaure da towel, yayin da hannunsa ke ɗauke da ƙaramin white towel yana goge kansa da shi zuwa sauran gaɓoɓinsa. Body spray ya ɗauko ya feshe jikin shi da shi. Doguwar rigar jallabiya ya ɗauko brown color ya zura. Takalmin shi ya sa platform. Sake fesa turare ya yi, fita yi don zuwa masjid. A tsakar gidan ya haɗu da kakan nasa, tare suka wuce masallaci. Ba su suka dawo ba sai da suka yi sallar isha'i tukun. Tafiya suke suna hira irin ta jika da kaka, yayin da tsohon ke ta gaisawa da jama'a kuma yana nuna musu jikansa, duk da bako ba bako ba ne a garin. Farin ciki lulluɓe da zuciyar tsohon wanda ya kasa ɓoyewa.
Gaisawa suka yi ta yi da mutane har suka kawo gida. Shashin inna suka yi. Bayan sun gama cin abinci ne suka sake buɗe wata sabuwar hirar, inda Rashid ke zaune tsakiyarsu, duk da ba wani hira yake yi ba na a zo a gani. A cikin hirar ne suka sako masa zancen aure. Shiru yayi bai sake magana ba. Baba Tsoho ne ya ce, kayi shiru. Ido ya zuba musu, can ya waske ya ce, ai na kusa da na koma abin da zan fara kenan. A ina fa? Tambayar da suka masa kenan a tare. Shi ko ba tare da fargabar komai ba ya ce masa, a Lagos man. Baba Tsoho ne ya ce san bai yarda ba, ni da na zaba maka mata ta bugawa a jarida, ni dai a nan nake son ka yi aure. Gaban Rashid ne ya hau faɗuwa. Karfa tsohon nan ya mishi kwafs. Shiru yayi yana sauraron sa, yana so ya gano iya gudun ruwansa. Ya ce, Allah da gaske kake ka min mata? Sake gyara zama Baba Tsoho ya ce, za ku dace da ita shi yasa, amma mai ka gani? Shiru ne ya sake biyowa baya. Hadiyar zuciya Rashid ya yi tare da miƙewa tsaye a take. A nan dai Rashid ya shashantar da zancen, yayin da bai san shirin da kakannin nasa suke masa ba, don kuwa sun shirya masa aure ne ko yana so ko bai so, dan ba za su bar shi ya je nisa ya ɗauko mata ba. Nan dai ya yi musu sai da safe ya koma ɗakinsa. Shigarsa ke da wuya wayarsa ce ta ɗauki ƙara bayan kiran da ake ta yi baya kusa. Hannu ya sa ya ɗauka sannan ya duba. Sunan da ya gani ne yana yawo akan sikirin ɗin wayar ne ya sa shi sakin murmushi, ya ce, ɗan duniya. Ɗauka ya ce, Habib, ya aka yi ne? Habib ne ya ce, wallahi kai dai an yi ɗan iskan mutum. Shikenan tun da ka tafi kaki neman jama'a. Rashid ne ya ce, su waye jama'a? Dariya Habib ya yi. Ya ce, kai fa baka da kirki. Rashid ne ya ce, wallahi tun da na sauka ban huta ba, yanzu haka ina ƙauyen mu ne, amma gobe zan koma Kebbi in yi 2 days sannan zan dawo. Oke, ya ce mai. Nan dai suka yi shaftar su da suka saba. Sallama Rashid ya yi mai ya ce, to aku ni barci zan yi, sai da safe. Dariya Habib ya yi. Kai dai an yi ɗan banzan yaro. Rashid ya ce, ai ba a ɗan banza ɗaya sai dai biyu. Nan dai suka yi wa juna sallama. Kwanciya ya flat a kan katifarsa sai miƙa yake yi, yayin da kuma zuciyarsa ke gaya masa lokaci yayi da ya kamata ya ajiye iya yi yayi, amma kuma ita wacce yake da muradin yana ganin kamar ta masa kankanta da aure, sannan yadda yake kallon ƙugunta gani yake ba za ta iya ɗaukar sa ba da ɗawainiya da shi. So Allah ga ni gare ka, zan jira ta. To kuma in lokacin yayi ita kuma ta ce ba za ta aure ni ba fa, ya kenan? Numfashin shi ya ja ya ce, kai ashe za a yi bala'i da tashin hankali, don ko ba ta son sa zai iya aurenta a haka. Duk fa zuciya yake zancensa. Jiya yi hankalinsa ya tashi matuka, jiya yana matuƙar son ganinta, barci ne ya awon gaba da shi. Washe gari ranar yana tare da mahaifinsa kusan a shashin ya wuni, saboda ba su haɗu da ya zo ba tun da ya zo, don ko da Rashid ɗin ya zo bai same shi a gidan ba. Bai nan, to zaune suke suna labarin duniya, a yayin da Rashid yake gaya mahaifin shi in ya koma harka canji zai ɗora daga inda ya bari kafin samuwar aiki, kuma daman ita yake yi kafin zuwan sa karatu, amma nasu canjin mai lasisi ne a bank suke yi. Baban nashi ne ce, Allah ya taimaka, amin. To ya batun aure kuma? Kansa na ƙasa ya ce, ina nan ina dubawa tukun. Addu'ar samun mata ta gar mahaifin nasa ya yi masa. Tashi yayi ɗakin innarsa ya shiga, amma ba ta ɗakin. Shiga yayi kwanciyarsa yi akan gadon ƙarfenta. Rufe idanuwansa yayi kamar mai bacci, amma ba barci yake yi ba, tunani kawai yake yi har ta shigo. Sallamar ta yasa ya dan buɗe idanuwansa kaɗan. Kai kuma yaushe ka shigo? Kan sai ɗan karyar alamar shakwaba, duk da ita ba ta biye masa saboda ɗanta ne na fari. Ya ce, na shigo mu gaisa ne, to ya na ganka haka? Ido ya limshe ya ce, babu komai, aikin ta ta shiga yi. Bangaren Baba Tsoho kuwa shi dai yana son kuma yana sha'awar yi ma Rashid auren haɗin, duk da bai sani ba ko shi Rashid ɗin zai aminta da haka, amma ya san ta yadda zai bullo wa abin. Shigowar Jamila ce ya sa Baba Tsoho dawowa daga tunanin da yake yi. Jiyowa ya ce, yauwa, daman kai nake nema. Shigowa yayi, mika masa wayar hannunsa ya ce, kai latso man babanka na Lagos. Jamilu ne ya ce, daga shigowa ta sai mika min waya. Amsar wayar yayi ya danna sunan wanda aka ce ya kira. Ya miƙa masa wayar. Wucewa zai yi ya ce, kai dai an yi mutumin banza. Ce ma na yi na gama da kai ne. Can ɓangaren Alhaji Hassan, ganin mai kiran nashi ne ya sa shi katsa wayar tare da kiran layin. Ɗauka Baba Tsoho ya yi, bayan sun gaisa ne yake ce masa yana son ganin su shi da ɗan uwansa Usman cikin satin nan. To, ya ce baban nasa Alhaji Hassan ne ya ce, babu wata damuwa ko? Ya ce, babu komai, kowa na lafiya. Ya su Bilki da sauran yaran, duk suna lafiya?
Madalla, a yau ne dukkanin 'ya'yan Baba Tsoho suka haɗu, cike suka da farin cikin ganin junansu, cikin jin daɗin haɗuwarsu. Gaida iyayen nasu suka yi, sannan suka gaggaisa da junansu. Baba Tsoho ne ya fara magana da dalilin da ya sa ya tara 'ya'yan nasa, nan da ya sanar da su abin da ya yanke akan jikokinsa. Ya ce, ba shawara nake nema ba, umarni ne zan baku. Don na yanke hukuncin haɗa Abdulrashid aure da Nafisa. Shiru dukkaninsu suka yi, babu wanda ya ce komai har zuwa lokacin da suka ji mahaifin nasu yayi shiru. Mahaifiyarsu ce zaune daga gefe guda ta ce, ba ku ce komai ba, duk kun yi shiru, ba ku ce komai ba. Gwaggo Aisha ce ta ce, inna ta nake karatu Nafisan ke yi bata kare ba. Nan da nan haushi ya kama Baba Tsoho ya ce, karatun mai, ai karatun ba na ganin manzo ba ne, wanda ta samu ya ishe ta haka. Kuma duk cikin jikoki na gaba ɗaya babu wanda ya wuce firamare sai ita, don haka karatun ya isa haka, ta je ta nemi lahirarta. Alhaji Hassan ne ya muskuta ya ce, to baba, duk yadda ka ce haka za a yi. Nan da nan fara'a ta bayyana a fuskar tsohon. Washe baki yayi yana mai sanya wa 'ya'yan nasa albarka. Allah ya muku albarka. Haɗa baki suka yi suka ce, amin amin baba. Daga nan hira ce ta ɓarke tsakaninsu dangane da yadda za su yi. Nan dai suka yanke hukuncin nan da wata 3 masu zuwa, kuma abin ya ma iyayensu daɗi sosai, tare da fatan alkhairi ciki. Allah sanya albarka cikin auren. Washe gari dukkaninsu suka ma juna sallama sai haɗuwarsu da biki. Alhaji Usman da Alhaji Hassan ne sai Rashid da zai tuka su. Sallama suka sake ma junansu tare. Suka shiga mota suka ɗau hanyar komawa Kebbi, yayin da shi Alhaji Hassan za su fara kaiwa airport ɗin da ke garin Ambursa. So mai saurare, bari mu dakata a nan, sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.